Ɗalibar jami'ar Zamfara ta mutu a hannun 'yan bindiga. Wata ɗaliba a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara mai suna Zara Abubakar Shehu ta rasu a hannun ɓarayin daji bayan shafe kusan watanni 4 a hannunsu. Ɓarayin dajin sun yi garkuwa da Zara Shehu a yankin Damba da ke garin Gusau a jihar ta Zamfara a yayin wani hari da suka kai a watan Nuwambar bara. Kafar sadarwa ta Zabit ta ruwaito wata ƙawar marigayiyar wacce ta buƙaci a sakaye sunanta ta faɗa cewa 'yan ta'addan ne suka sanar da rasuwarta, inda suka ce ta mutu sakamakon rashin lafiya. Sun kirawo waya suka sanar cewa ba ta da lafiya, suka kuma buƙaci iyalanta da su biya kuɗin fansa. To amma wan shekari da aka kirawo su sai suka ce sai dai a yi haƙuri, Zara ta mutu, in ji ƙawar. Ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun amshi kuɗin fansa, amma sai suka saki waɗanda suka yi garkuwa tare da Zara da su, ita kuwa suka ƙi sakinta. Wannan rana ce da ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwata. An ƙyale mutane marasa imani na yin abin da suka ga dama da rayukanmu, ta ƙara faɗa cikin takaici. An ruwaito cewa dai 'yan ta'addan sun karɓi kimanin naira miliyan 10 da babura uku.